Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Nasrin, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Bayan an kawo masa wayoyin ne ya bani, ya ce na zaɓa mishi color mai kyau. Na ce idan akwai blue yafi. Sai ya yi murmushi ya ce ya aka yi na san favorite ɗin shi? Sai na ce gaskiya ban sani ba. Ya ce to shikenan, a bashi guda biyu. Sai na ɗaga kaina na ce ɗayan kuma na waye? Ya ce na budurwarsa ne. Nan take ko na haɗe fuska har da ɗan hawaye na. Ya ce to menene kuma haka? Na ce babu komai, wallahi kawai na tsane ka ne. Na farta ina kuka. Na juya na bashi guri. Ya taho da ɗan sauri saurinsa ya kama ni yana faɗin haba dan Allah, to ai ke ce budurwar tawa, menene kuma na fushi? Kar ki gaya min cewa kina da kishi sosai. Ya fashe da dariya, ni kuma sai na fara dukansa ina cewa sai na rama wallahi. Haka dai ya rarrashe ni. Muka gama siyan waya muka shiga mota, nan ya mika min wayar ya ce dan Allah ki karɓa naki ne, kin ji? Kar ki mayar min saboda na san ki. Na buɗe baki zan yi magana kawai sai ya saka harshe na a cikin nawa ya fara kissing ɗina, abin da ban taɓa yi ba. Sai kawai na fara kuka, ganin haka yasa ya daina. Na ce dama kai ɗan iska ne ban sani ba, ina ta kuka sosai. Shi kam sai dariya yake yi yana ce min I'm sorry, wallahi na kasa controlling kaina ne akan ki shi yasa. Ni kuma ina kuka ina cewa wallahi idan aka tambaye ni wane ne ya yi min ciki sai na faɗa na ce kai ne. Haba, me zai yi idan ba dariya ba, har da hawayensa sosai, ni kuma ina kuka sosai. Da ya ga da gaske nake sai ya fara bani haƙuri yana faɗin kiss kawai baya sa mutum ya yi ciki. Lallaɓa ta ya fara yi yana faɗin ba haka ake samun ciki ba, ki yi haƙuri kin ji. Murmushi ta yi sannan suka ci gaba da hira har suka koma gida. A tare suka shiga yana riƙe da hannunta suka nufi ɓangaren Ayusha da sallama. Zaune take tana shan fruit salad, yana ta tsokanar ta sai ta bashi a baki shi ma ya sha. Ta ce ƙato da kai baka cefane, babu abin da zan baka. Haka dai Nasirin tana ta yi musu dariya. Gyaran murya yayi tare da kawo mata zancen shi da Nasirin yana faɗin shi kam gaskiya yana so idan ta gama karatu su yi aure. Ayusha kam baki har kunne tana cewa Allah ya sanya alkhairi. Ya amsa da amin. Nasirin ta yi kamar bata ji abin da suke cewa ba. Sai ya fito da waya ya nuna wa Ayusha akan ya siya wa Nasirin. Shiru ta yi na ɗan lokaci ta ce anya hakan ba zai jawo magana ba kuwa, ka san halin daɗin ku. Ya ce no, babu abin da zai ce, ki yi mishi magana akan abin da na faɗa miki yanzu kin ji antinmu? Ta ce to shikenan insha Allah, amma dai wayan nan kan bayan za ta fara amfani da shi ba saboda she's too young da irin waɗannan wayar. Ya ce to babu damuwa. Ya fita yana wa Nasirin signal akan ta biyo shi. Tashi ta yi tare da bin sa waje. Ya kamo hannuwanta yana cewa next week insha Allah zan koma Malaysia, dama a can yake aiki. Kuka ta fara yi sosai, ya shiga bubbuga bayanta akan ta yi shiru. Ya ce idan na je ba daɗewa zan yi ba saboda ina so a yi min transfer na dawo Najeriya da aiki gaba ɗaya. A lokacin ne ta ji sauƙi, ta ce I will miss you Sultan. Ya ce ni ma zan yi missing ɗinki sosai. Sai ga Anti Dija ta zo wucewa, haka ta kalle su kawai, shi kuma ya gaishe ta. Ta amsa a wulakance tana wani kaɗa kai sai ka ce ƙadangarwa. Ya kalli Nasrin ya ce sweetie, wannan antin naki ta sa mana ido kwana biyu fa, ko me yasa? Ta ce masa kar ka damu, wallahi muguwa ce. Ya ce a'a sweetie na, kar ki faɗi haka saboda kishiyar baba ki ce. Ta ce to. Ya ce ki kawo min abinci kin ji, yunwa nake ji. Kafin ya tafi dai sun sha yawo sosai har da ɗaukar hotuna kala-kala. Kullum suna liƙe da juna har satin ya zagayo. Nasrin ta sha kuka sosai ranar da zai tafi, da ƙyar aka raba su. Tun da ya tafi ta bar walwala da cin abinci ko makaranta da ƙyar ta Ayushi take sa ta tafi, sai da ta ga kullum ana yi mata faɗa sannan ta shiga hankalinta. Wata rana Gwaggwami da tana zaune a falonta tana waya sai maman Dija ta shigo, kuma bata fasa wayar da take yi ba har ta kammala, sannan ta juyo ta yi mata wani irin kallon banza ta ce lafiya dai ko? Ta ce am hajiya, na shigo gaishe ki ne dama. Tsaki ta ja ta ci gaba da gyaran kit ɗin da take ajiyar gwalagwalai tare da cire wani set gefe da dukkan alamu shi za ta saka. Ta shiga ɗaki mayar da sauran. Ko da ta fito set ɗin zinare ya ce ɗauke ni inda kika ajiye ni. Hannuwa biyu ta ɗora a saman kai ta kurma ihu sosai, kankace mai 'yan gidan an tara a ɓangaren ta ana faɗin lafiya dai.
Haka ta dinga nuna saman tebul ɗinta tana kuka wiwi kamar wata ƙaramar yarinya. Sai da Daɗi ya tsawatar mata sannan ta nutsu. Ta ce, "Wallahi yau iya sai ta fito min da zinare na, ko sama ko ƙasa za su haɗe. Abun kusan miliyan 1.5, wallahi ba zan yafe ba. Jauro, set ne fa wanda na sayo a Madina. Haba, ai ko kuɗin can yayi miliyan 1, ballantana a canja kuɗin Najeriya." Dija ce ta ɗaga murya ta ce, "Ke tsaya, dakata da Allah, wace iyar ce za ta biya ki zinare? Wato rainin ma bai tsaya a tsakaninmu ba har ya kai kina zargin uwata da sata?" Gwaggwamina ta ce, "To idan ba ita ba ce, wane ne ya shigo ɓangare na yanzu yanzu ina gyara kaya? Uban wa na bari a zaune a falo na shiga ɗaki aje kaya, kuma da na fito babu ita babu dalilinta?" Daɗi ransa ya ɓaci sosai, sai ya ce wa Goggo kowa ya watse. Nan Gwaggwamina ta ƙara cakuma wuyar iya tana faɗin, "Barauniyar tsohuwa, babu inda zaki je sai kin fito da su wallahi." Sumi sumi Anta Ayusha ta tarkata yaran suka koma ɓangarenta. Dama ya Allah ba azzalumin bawa bane, mugun nufin su ya koma a tsakaninsu. Zama suka yi, Daɗi na tambayar iya da gaske ne ta shiga ɓangarenta kamar yadda Mina ta faɗa, ta amsa da eh tana inda inda. Nan ya fahimci ba ta da gaskiya. Ya ce, "Mina, ki yi haƙuri kin ji, zan siya miki wani set ɗin wanda ya fi shi." Ta ce, "Wallahi ba zan haƙura ba, a wannan lokacin ina za a samu wani set ɗin wanda ya fi wannan? Ba zan yarda ba fa, sai ta fito da su wallahi." Hasala Daɗi ya yi ya ce, "Ki dukkan abin da kika ga dama Aminatu, tunda rashin mutuncin naki ya kai har kina zargin tsohuwa da sata. Dija, mama, ku tashi mu tafi kin ji." Bai rufe baki ba ta finciko iya ta tura ta cikin bedroom ɗinta ta danna jamlock. Daɗi yake faɗin, "Ke baki da hankali ne Amina?" Ta ce, "In dai akan haƙƙina ne na yarda ba ni da hankali Jauro, wallahi hukuma ce za ta raba mu da wannan makirar tsohuwar idan bata fito min da kayana ba." Dija ta caku mota suka kaure da dambe. Gwaggwamina ta haye saman ruwan cikinta tana nausa mata duka ta ko'ina. Sai da Daɗi ya kira manyan samarin gidan sannan aka raba su da ƙyar. Lokacin iya ta shiga kuka tana faɗin, "Ni ce na ɗauka, wallahi zan fito da shi. Dama Dija ce ta ce in sato mata, gobe a wuce da shi Kano a sayar." Gwaggwamina ta ce, "Oh, wallahi dai an ji kunya, an samu promotion kenan, daga makirci da munafinci an koma sata. Wallahi ba zan buɗe ki ba sai munafukar ɗiyarki ta ɗauko min kayana." Borin kunya Dija ta shiga yi sosai tana faɗin, "Akwai babban munafuka irinki mai mugun nufi, kin hana kowa sakat." Na aka shiga tona wa juna asiri. Daɗi kuwa tsawatar musu yayi ce, idan Dija bata ɗauko sarƙar nan ba to a bakin aurenta. Iya dururu cewa ta yi domin ta san da aurenta ya mutu to asirinta ya gama tonuwa a gidan duniya. Ina za ta samu miji kamar Daɗi? Babu. Sumi sumi ta shiga ɓangaren ta ta ɗauko box ɗin ɗauke da set ɗin zinare ta kawo. Sannan ne fa Gwaggwamina ta buɗe iya. Kuka sosai iya ta sha, ta shiga haɗa kayanta na komawa Kano. Dija ko ta ɗauki alwashin sai ta rama wannan tozarci da Mina ta yi wa uwarta idanun jama'a. Washe gari tun asuba driver ya kai iya tasha ta shiga motar Kano. A ɓangaren Nasirin kuwa kullum suna shan soyayya da Sultan ta waya duk da ƙarancin shekarunta. Tana ji ba za ta iya rayuwa ba tare da shi ba, kuma ta shirya fuskantar kowane irin ƙalubale ne akan hakan. A kwana tashi babu wuya a gurin Ubangiji, har ta rubuta Junior WAEC ɗinta. Yanzu ba ta zuwa ko'ina daga Islamiyya sai hadda. Daidai lokacin da Sultan ya cika wata 6 kenan a Malaysia, ranar a waya yake shaida mata cewa ya gama process na transfer ɗin shi, zai dawo nan da sati 3. Murna sosai ta yi da addu'ar Allah ya dawo da shi lafiya. A guje ta je ta sanarwa da Anta Ayusha, tana ta murna ta yi musu fatan alkhairi. Ana cikin haka ne ranar tun da daddare Dija ta ba wani ma'aikacin NEPA kuɗi wai a yi tampering da mita na cikin school ɗin Ayusha. Yadda da safe da yara sun taru an kunna fanka wuta zai tashi da yaran mutane. Ai kuwa ranar tare Daɗi suka shiga ciki saboda PTA meeting za a yi. Ayusha ta kira baba mai gadi ya kunna fankar da ke cikin hall ɗin, sannan kuma a goge tables ɗin saboda baki sun fara zuwa. Bawan Allah yana taɓawa wuta ya riƙe shi, sai hayaƙi ya tarnike wurin. Ga yaran mutane a ciki, ko ina ya tarnike, ba a ganin wuri. Da ƙyar Daɗi ya fito ya kira fire service da wayarsa. Aka zo aka daidaita komai, ana ta fitar da yara. Allah ya kare ba a rasa rai ba, amma baba mai gadi ya fi kowa jin jiki. Da hanzari aka tafi da shi asibiti, Allah ya sa ya farfado, aka yi masa ƙarin ruwa. Aisha kam kuka take yi sosai. Iyayen yara sun nuna rashin jin daɗinsu akan abin da ya faru, har wasu na ikirarin sai sun shigar da maganar kotu, saboda an faɗa musu da gangan aka aikata hakan. Kuma wanda abin ya faru akan idanunsa ya ce Gwaggo Mina ce. Mai sauraro, ka ji makirci irin na Hajiya Dija. Kankace mai magana ta baza cikin gari, mutane da dama sun san cewa Alhaji Muhammad responsible man ne, ya kamata a ɗaga masa ƙafa tunda dai ba laifinsa ba ne. Haka ranar Daɗi ya yi ta zirga-zirga.
Shine a Ministry of Education, shine a asibiti, kuma shine a police station. Ayusha kuwa da yaran kowa sai kuka yake yi. Dija farin ciki falranta, Gwaggo Mina ko abu ya daure mata kai sosai. Washe gari haka aka tashi kamar an yi mutuwa a gidan. Daddy kam tun da asuba ya tafi government house yana jiran gwamna ya tashi daga bacci a yi masa iso cikin gidan, saboda irin wannan matsala sai an bi ta sama. Da ƙyar ma aka yi sorting abubuwan, maganar ya lafa. Makaranta kam ta ƙone sosai, classes ba su wuce biyar ba waɗanda ba su ƙone ba. Dija ba haka ta so ba, ta so ne kowa ya mutu yadda za a yanke wa Ayusha hukuncin kisa. Har ɗaki ta samu Gwaggo Mina da ke faman kuka saboda cin mutuncin da Daddy ya yi mata a yau bai taɓa yi wa wani mahaluki irinsa ba. Dija ta ce, "Amina 'yar dago mai laya. Jikin da lafiya kai na motsi." Ta fashe da dariya ta ce, "Ya kika ji yanzu da hawayenki suka zuba kamar yadda na mahaifiyata suka zuba? Ai ni ba haka na so ba. So na yi daga ke har Ayushan a yanke muku hukuncin kisa, kowa ma ya huta." Gwaggwami da ta ce, "Dija, dama ke ce kika haɗa wannan makircin? Saboda ki haɗa ni da ɗan uwana, duk alherin da na nuna miki a rayuwa. Kina cikin talauci fa na ɗauko ki, na yi muku sutura, na rufa muku asiri, yanzu ne kike son tonawa asiri? Look Dija, ba ni da lafiya, kuma na gaji da jin waɗannan banzayen kalaman naki. Dan Allah dan Annabi ya kamata ki tafi ki bani guri." Dija ta ce, "So soon, kada ki yi raki Aminatu giwar mata. Wasan ya ɗauko daɗi shine zaki ajiye makaman yaƙin ki." Shiru ta yi mata domin wannan bala'i ya ishe ta. Sabon business ɗinta da za ta fara kwanan nan ne take neman courage na facing ɗin shi saboda ba ƙaramin abu bane. Ta ce, "Dija, na san na miki laifi amma ki yafe min. Ba zan sake ba. Kuma insha Allah very soon zan bar miki gidan nan." Dija ta ce, "Ikon Allah, Mina, yau ke ce ke neman afuwa, ni kam gaskiya ban yarda da ke ba, sai an jima." Ana yi gobe Sultan zai zo Abuja da yake Amina ya sauka. Ya kira Nasrin ya ce, "Sweetie na, ya kike?" Ta ce, "Lafiya kalau Sultan, ya gajiyar tafiya?" Ya ce, "Alhamdulillah, insha Allah gobe war haka muna tare da matata muna shan soyayya." Cikin jin kunya ta ce, "Uhum." Ya ce, "Awu, uhum ma za ki ce, wato baki yi missing ɗina ba ko me kenan?" Ta ce, "No Sultan, na yi mana." Ya ce, "Masha Allah, ki yi kwalliya sosai fa gobe, sannan kuma ki dafa min abinci mai daɗi da kanki." Hira suke sha na soyayya har dare ya raba sannan suka kashe wayar. Tunda suka tashi da asuba bayan an yi sallah ba su rintsa ba. Nasrin ta hana Anta Ayusha sakat da zancen Sultan har suka kammala girke-girke, ta zuba a basket mai kyau ta shiga wanka. Kwalliya sosai ta sha ta zauna zaman jiransa, kawai sai ta ji alamar kira ya shigo wayar, ko da ta duba kiransa ne. Tsalle ta buga tare da amsa wayar tana faɗin, "Ye Sultan, kana ina?" Sai kuma ta ji wata murya daban ana cewa, "Mai wannan wayar ya yi hatsari ne, shine muka kira last call ɗin shi, da Allah ku yi gaggawar zuwa saboda ransa yana hannun Allah." Sandarewa kawai ta yi a gurin, ta ma kasa kuka, bata kuma ƙara sanin inda take ba sai da ta buɗe ido ta ganta a asibiti. Muryar Anta Ayusha ta ji tana cewa, "Alhamdulillah, gata ta buɗe ido." Jinta take yi wani dum kamar ba ita ba, haka dai take jin kanta. Doctor ya zo yana cewa, "Ah, masha Allah, za ta ji sauƙi ne insha Allah, amma sai a hankali." Ji ta yi Anta Ayusha ta ce, "An gode wa Allah." Kusan kwanaki 4 fa kenan bata san inda kanta yake ba. Kawai sai ta fara recalling abin da ya faru, take ta fashe da wani irin kuka sosai. Tana tunanin Sultan ya mutu ne ko kuma har yanzu yana raye. Tashi ta yi ta ga drip a hannunta, sannan ta kalla Anta Ayusha ta ce, "Antina, Sultan yana ina? Bai mutu ba ko? Don Allah kar ki ce min ya mutu." Sai ta fashe da kuka tana cewa, "Nasrin, sai haƙuri, Sultan ya riga mu gidan gaskiya. Sai haƙuri, kin ji Nasrin?" Wani irin mahaukacin ƙara ta saki tare da fusge drip ɗin da ke hannunta, ta fita daga asibitin a guje. Da kira ka kamo Nasrin tana fusge-fusge, likita ya mata allurar bacci. Anta Ayusha in ban da kuka babu abin da take yi, har Daddy ya dawo tare da su Maryam ɗauke da food flask. Zugum suka yi kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa har yamma, sannan suka watse aka bar Maryam ta kwana da ita. A can gidan su Sultan kuwa ana ci gaba da karɓar gaisuwa har aka yi kwanaki 7, aka yi addu'a, kowa ya watse sai dangi na kusa. Nasrin watanni 3 ta share a asibiti kafin ta yi recovering. Ko da aka sallamo su ta dawo gida, kullum cikin tunani da koke-koke take yi, ba ta cin komai sai zama zugum kamar wata kurma. Ta rame ta lalace, sai da Anta Ayusha ta hada da saukar Alƙur'ani, addu'o'i da sadaka sannan ta fara komawa normal. Daddy ya nema mata admission a wata makaranta da ke Mina, ta shiga SS1. Sannan ne ta fara samun sauƙin damuwa saboda Allah ya haɗa jininta da seatmate ɗinta, wato Jawahir Hassan Sanda. Asalin iyayenta su ma 'yan Yola ne, aiki ne ya kawo mahaifinta Niger State.
Kuma Jawahir ita ce ta farko kuma ta ƙarshe a wurin iyayenta, har lokacin Allah bai ƙara ba su haihuwa ba. Tana lura da Nasrin, kullum cikin damuwa take, jinta take yi a jiki sosai, har ta sanar da ita damuwarta. Hakika Jawahir ta tausaya mata sosai, kuma tun daga lokacin ta ɗauki alƙawarin kwantar mata da hankali har suka zama aminan juna. Nasrin sai wurin bacci tunanin Sultan ke hana ta sakat, ta raba dare tana kuka har bacci yayi awon gaba da ita. Akwai ranar da ta yi mafarki da Sultan yana cewa, "Sweetie na, don Allah ki daina yin kuka haka. Kina punishing ɗina ne, ya kamata ki dinga yi min addu'a domin ita kaɗai nake buƙata. Insha Allahu za mu haɗu wata rana, kin ji?" Yana mata murmushin nan nasa mai ƙayatarwa. Tun daga ranar kusan kullum sai ta yi irin mafarkin nan, har ta yi wa kanta alƙawarin cewa ba za ta sake zubar da hawaye ba. Ta dukufa da addu'o'i akan Allah ya gafarta wa Sultan da mama da dukkan 'yan uwa musulmai. Shikenan ta samu nutsuwa sosai har ta ci gaba da walwala kamar da. Anta Ayusha kuwa classes ɗin nan guda biyar ta gyara da kuɗinta. Ta canja wa makaranta suna. Daddy saka mata idanu yayi domin DJ ta zuga shi kada ya sake kashe dukiyarsa akan abin banza. Tunda dai school ɗin na da girma kuma ta kasa handling, bare yanzu da ya koma juji, wane ne zai kawo ɗansa? Akalla dukkan abin da ta tara a nan suka ƙare wurin gyaran makaranta. Shiru shiru, babu wanda ya kawo ɗansa. Sai da aka share kusan wata ɗaya sannan aka fara kawo yara 'yan daycare. Saboda tsabar makircin Dija, sai ta saka Daddy ya mallaka mata babban gidan ruwan halak malak. Gwaggo Mina amanar yaranta ta damƙa wa Daddy saboda za ta koma Kaduna da zama, wai za ta fara wani aiki a ƙasashen ƙetare. Ta tattara komai nata tare da yin sallama da kowa ta koma Kaduna. Dija ta ce, "Allah ya raka taki gona." Lokaci na tafiya, Nasirin da Jawahir sai ƙara shakuwa suke yi. A cikin family ɗinsu babu wanda bai san da zaman su ba saboda tsabar abotarsu. Ta fannin karatu kuwa suna mai da hankali sosai. Wata rana suna zaune a library, Jawahir ta ce, "Buddy," dama haka suke kiran juna da shi. Ta ce, "Jiya na yi miki maganar Abulkair through WhatsApp amma baki ce min komai ba." Nasirin ta ce, "Amma ai na faɗa miki ba da ra'ayin ƙara soyayya da kowa tunda Sultan ya rasu, kuma yanzu gaskiya I'm too young for that." Ta ce, "A'a Nasrin, kar ki ce haka mana." Nasirin ta ce, "Wallahi ba zan iya ba, saboda gaskiya sai na ga kamar na yi betraying na Sultan ne." Ta ce, "Okay, ba ki yarda da yin Allah ba kenan tunda shine ya ɗauki ran bawansa. Saboda Sultan ya tafi shikenan ba za ki yi aure ki raya sunnar ma'aiki ba? Ke fa musulma ce mai ilimi da nutsuwa." Jawahir ta shiga motivating nata har sai da Nasirin ta haƙura. Ta ce, "Shikenan, yadda kika ce haka za a yi." Suka rungume juna cike da farin ciki. Wata ran Talata ta dawo daga makaranta, wayarta ta fara ringing. Dama bata saba ɗaukar lambar da bata sani ba, kawai sai ta share tare da shiga wanka. Bayan ta fito ta yi sallah, tana idarwa ta bi lafiyar katifa. Kimanin ƙarfe 4 ta farka ta yi sallah, ta duba wayarta, ta ga miss call har guda bakwai da wannan unknown number ɗin. Ta ce, "Ya ilahi, wane ne wannan yake son takura min? Ko ma wane ne, ba zan ɗauka ba, saboda ni haka kurin ma in ka dame ni da kira zan iya kashe wayar ma gaba ɗayanta." Tana ta kunkuni har ta shiga ɓangaren Anta Ayusha, a nan ta ci abinci. Lokacin ta dawo kan wayar tana tunanin waye mai wannan wayar da yake damunta. Ko da ta duba sai ta ga miss call ɗin Jawahir har guda biyu. Ta ce, "Tab, yanzu za ta kama wa mutane masifa na yi ignoring call ɗinta." Dialing number ta yi, tun kafin ta yi magana ta ce, "I'm so sorry, my dear." Jawahir ta ce, "Haba, kin bani haushi wallahi, tun yaushe nake neman ki amma kin share ni." Ta ce, "Haba habibti, dan Allah ki yi haƙuri kin ji." Nan suka yi dariya. Ta ce, "Yauwa, Abul Khairi ya kira ki amma baki ɗauka ba, me yasa haka?" Ta ce, "Wayar tawa tana silent ne, shi yasa ban ɗauka ba." Ta ce, "Nasrin, ki ji tsoron Allah." Ta yi dariya ta ce, "Ke kika sani dai, ni dai yanzu na ga wani miss call da unknown number, kuma kin san bana ɗaukar number da ban sani ba ko?" Ta ce, "Okay, na ji, amma dan Allah idan ya kira ki next, dan Allah ki ɗauka, kin ji?" Ta ce, "Okay, zan duba in gani." Ta ce, "Thank you, my love." Haka suka kashe wayar suna zolayar juna. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade